إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 16 ga watan Zulƙi'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 27 ga watan Jun, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da bayani dangane da shubuhohin masu shubha ko? Jiya mun warware shubha ta biyu, ita ce shubhar da suke kawowa dangane da hadisi sahihi, hadisin Jabir ɗan Abdullah, wanda Imamul Bukhari da Muslim da Imamu Ahmad da sauran malamai sun ka kawo. Jiya na faɗa muku wasu daga cikin malaman da na fitar da hadisin ko? Kuma na karanto muku ruwayoyi guda uku da Imamul Bukhari ya kawo cikin littafinsa. Sannan na kawo muku fashin baƙin da malamai masana sun kai dangane da hadisin. Hadisin yana magana ne dangane da abin da ya faru lokacin da Ƙuraishawa suna gina Ka'aba. Ka'aba ta yi rauni sababiyar gobarar da an kai, gininta ya yi rauni, tana marmasa, tana zuba. Sai Ƙuraishawa sun kai mitin, sun ka ce bai kamata mu bar ɗakin Allah haka wulakance ba. Ya kamata a zo a roshe ta a sake wani gini sabo mai kyau. Wannan nice muku ya faru kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da manzanci. To an kai gayya, Ƙuraishawa kuma sun ka karɓa gayyatar, an ka zo an ka sake gini. Sun ka yi kuwa ɗakin Allah ne za mu ginawa abin alfaharinmu, ba mu da abin da muke alfahari da shi kamar wannan ɗakin na Ka'aba. Don haka duk wanda ya san dukiyarsa akwai haram ciki, kada ya kawo, kada wanda ya kawo gudunmuwa illa abin da ya san mai tsarki ne. Kaga tun zamanin jahiliya sun san dukiyar haram bata da albarka. To haka dai an kai ginin. To shine sai wani abu ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ana aikin ginin, ana ɗaukar duwatsu da sauran abubuwa. Nice muku to riwaya farkon da Imam al-Bukhari ya kawo, sai ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yana tare da mutane, yana ɗaukar duwatsu tare da mutane. To.
To wannan shi ya ɗebi wasu waɗanda adda gilli cikin zukatansu. Sai sun ka ce to kenan abin ya faru cikin dubun dubatan mutane, duk waɗanda na halarci ginin abin ya faru gaban idonsu. Ni ce ko alama. Ga abin da malamai sun ka ce, riwaya ta biyu da ta uku ta Bukhari da riwayar da Muslim ya kawo cikin zai da sauran malamai duk sun nuna yadda abin ya faru shine da an ka zo ginin sai an ka raba ƙabila ƙabila. Jiya na karanto muku Fathul Bari bayanin da yayi ko Ibn Hajarin cikin Fathul Bari juz'i na 3 shafi 441 cikin Kitabul Hajj, da ya zo bayani dangane da hadisi mai lamba ta 1582 ya kawo cewa Imamu Dabarani cikin littafin sa Mu'jamul Kabir da kuma Imam Abu Nu'aymin al-Asbahani cikin littafinsa Dalailun Nubuwa sun kawo cewa da an ka zo sai an ka kakkasa aikin ƙabila-ƙabila. Ina fatar kun fahimta. An ka yi gurufin ɗin mutane ƙabila-ƙabila. Sannan magana ta biyu ita kuma Imamu Dabarani ya fitar da ita ma cikin littafin sa Mu'jamul Kabir, da Imamul Baihaqi cikin littafinsa Dalailun Nubuwa, da Imam Ibn Jarir Dabari. Kun san Dabarani daban Dabari daban ko? Ibn Jarir Dabari cikin littafinsa At-Tahdhib, da Imam Abu Nu'aymin al-Asbahani ɗinmu cikin littafinsa Ma'rifatus Sahaba, da kuma wani littafi nashi Dalailun Nubuwa wanda ne bayani game da shi da farko. To duk waɗannan manyan malaman, kaga malami nawa kenan? Malami huɗu. Imam Dabarani cikin littafinsa Mu'jamul Kabir, Imamul Baihaqi cikin littafinsa Dalailun Nubuwa. To Imamul Baihaqi ya fitar da hadisin daga Amr dan Qais, Amr ibn Qais. Hakan ga malami na uku shine Imamu Dabari, Ibn Jarir Dabari, sarkin musulmin ahli sunna ɓangaren tafsiri. Ibn Jarir Dabari shi kuma ba cikin tafsirinsa ba, a yana da littafi At-Tahdhib, shi kuma ya fitar da wannan kissar daga Haruna dan Mugira. Sannan sai Imam Abu Nu'aymin al-Asbahani shi ko cikin littafinsa Ma'rifatus Sahaba ya fitar da wannan kissar ta tafi daga Qais dan Rabi. Sannan da wani littafi nashi na biyu Dalailun Nubuwa ya fitar da wannan kissar daga Shu'aib dan Khalid. To da Amr dan Qais wanda Imamul Baihaqi ya karɓi kissar daga gare shi, da Haruna dan Mugira wanda Imamu Dabari ya karɓi kissar daga gare shi, da Qais dan Rabi wanda Abu Nu'aymin cikin littafin sa Ma'rifatus Sahaba ya karɓi kissar daga gare shi, da Shu'aib dan Khalid wanda shi ma Abu Nu'aymin din cikin littafin sa Dalailun Nubuwa, duk waɗannan malaman su kuma sun karɓo ne daga Simaku dan Harb. Ina fatar kun fahimta. Da Amr dan Qais, da Haruna dan Mugira, da Qais dan Rabi, da Shu'aibu dan Khalid, Hafiz Ibn Hajar ya ce duk sun karɓo wannan kissan ne daga Simaku dan Harb. Shi kuma Simaku ya karɓo daga Ikrima. Ikrima ya karɓo daga malaminsa Abdullahi dan Abbas. Shi ko dan Abbas ya karɓo wannan kissar daga mahaifinsa Abbas dan Abdul Muttalibi, ammin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar kun fahimta. To yaya kissar take? Ibn Hajarin ya ce duk waɗannan manyan malaman da Imamu Dabarani da Imamu Dabari da Imamu Baihaqi da Imamu Abu Nu'aymin duka sun tabbatar da cewa bayan an kakkasa mutane ƙabila ƙabila, su ma ƙabilun sai sun ka sake gurufin ɗin mutanen ƙabilunsu into guruf na mutum bibbiyu. Kun fahimta? Mutum bibbiyu, kowane mutum da shi da abokinsa, kowane mutum da shi da abokinsa. To ta haka shi Abbas mai ba da labarin wannan kissar shi ne abokin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haɗu suke suna ɗaukar duwatsu. Kun ji wannan? Wannan ya ce to me dalilin su? Yanzu waɗannan malaman da Ibn Hajar ya lissafa mana cikin Fathul Bari da Imamu Dabarani, ka kumanta.
Da Imam al-Baihaqi da Imam Ibn Jarir al-Tabari da Imam Abu Nu'aym al-Asbahani, cikin su wane ne za ku haɗa iliminsa da ƙimarsa da darajarsa da ta Abdul Jabbar? Waye za a haɗa da Abdul Jabbar? Ba su ko haɗuwa. Nisan su kamar nisan sama da ƙasa ne, kuma ko sama sama ta bakwai. Shine nisan kowane ɗaya da cikin waɗannan manyan malaman da Abdul Jabbar. Ina fatar kun fahimta. To waɗannan malaman su sun ka tabbatar da cewa ko bancin an kakkasa mutane ƙabila-ƙabila wurin gina ɗakin Ka'aban, kuma sai kowace ƙabila kuma ta yi gurufin na mutum bibbiyu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama abokin aikinsa shine Abbas, shi Abbas shi ke ba da wannan labarin. Ina fatar kun fahimta. To waɗancan labari ne sun ka basuwa, to sai mun ka samu hadisai ingantattu, ko kaso ko kaso ko kakkaso sun inganta. Kuma inda ka ɗebo wannan kissar har ka samu bakin suka, can an ka kawo hadisan. Don haka ashe baka da dalilin cewa baka yadda ba. A ina? Cikin Bukhari da Muslim. Sai ga Imam Bukhari ya fitar da, yanzu kun ji an ce an yi gurufin ɗin mutane into two ko? Kowane mutum da abokin aikinsa, haka suke aikin, suna ɗaukar duwatsu. Don haka Annabi ma sallallahu alaihi wasallama su biyu suke, da shi da Abbas. Me dalili? Saboda hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim sun ka fitar daga Amr dan Dinar, ya ce sami'tu Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma qala, na ji Jabir dan Abdullah yarda Allah tabbata gare su ya ce, lamma buniyatil Ka'aba, lokacin da za a saki gina ɗakin Ka'aba, zahaban nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama wa Abbasun, da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Abbas sun tafi yanqulanil hijara, suna ɗaukar duwatsu. Yanqulani wani irin jam'i ne? Tathniya. Ga alif na alif tathniya. Yanqulani, ashe su nawa suke? Su biyu. Don haka wannan hadisin muttafaqun alai, Imam al-Bukhari ya fitar da shi. In kun ka samu Sahih al-Bukhari juz'i na nawa? Juz'in farko. Eh? Juz'in farko ne? Sai in kun ka samu Sahih al-Bukhari juz'in farko, shafi na 409, hadisi mai lamba ta 1582. To na hadisin yake. Haka in kun ka samu Muslim, jiya na yi wani kuskure. Muslim ɗin da na ɗauko lambarsa Muslim ne wanda a haɗe da sharhin Nawawi. Shi a wanda na baku nace mujalladi na biyu shafi 600, 600, 600 ko? Shafi 600. To Muslim wanda a haɗe da Nawawi. Amma Muslim ɗaya gundari nai ba tare da sharhi ba. To juz'in farko shafi 174, hadisi na 340. Nan za ku samu wannan hadisin. Kaga wannan hadisi, hadisi ne muttafaqun alaihi. Yace Jabir yake ba da labari, ya ce zahaban nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa Abbasun, da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abbas sun tafi yanqulanil hijara, suna ɗaukar duwatsu su biyu. Ashe kenan ba cikin dubun dubatan mutane suke ba, a'a, an yi gurufin na mutum biyu da Annabi da Abbas, to suna su biyu suna ɗaukar duwatsu, abin ya faru. Faqala al-Abbas, sai Abbas ya ce lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ce ma Annabi, ij'al izaraka, ka sanya gyautunka ala raqabatika, saboda tausayin ɗa da uba, ko ka san ƙanin mahaifinsa ne. Sai ya ce ka sanya gyautunka, ka kwanci gyautunka. Dama Annabi yana ɗaure da gyautu, yana lage da mayafi. Sai Abbas ya ba shawara, ka kwanci gyautunka, maɗaurinka, sai ka yi gamo da shi, ka sanya shi akan wayanka. Sai ku Annabi ya yadda, sai ya kwanci gyautunsa, ya naɗe ya sa ga kafaɗarsa, yana aza duwatsu sama, ya yi gamo da shi. Fa kharra ila al-ard, Jabir ya ce ana cikin aiki kawai sai manzo Allah ya faɗi ga ƙasa. Wa dama hat ainahu ila sama, idanuwan sun kama kallon sama. Fa qala, sai ya ce arini ko urini izari, ku nuno min gyauto na, ma'ana miƙo min gyauto na. Abbas ya ɗauko gyauton sai ya bashi, fashaddahu Allah, ya ɗaura gyauton. Haka abin ya faru. Ina fatar kun fahimta. Haka yake cikin Sahihul Bukhari, haka yake cikin Sahihul Muslim. To wannan hadisin shine waɗancan malaman sun ka fassara cikin littafansu, da shi Imamu Dabarani da Imamu Baihaqi da Imamu Dabari da Abu Nu'aymin da Bukhari yanzu da Muslim.
Haka sun hakawo lokacin da abin ya faru, ba cikin dubun dubatan mutane ake ba, daga Annabi sai Abbas. Shi yasa kaga duk kiyayya, duk tashin tashin da an kai lokacin da Allah ya aiko Annabi da manzanci daga baya, baka taba jin wani kafiri da ya aibanta manzo Allah da wannan abin ba. Ko kun taba ji? Shi ya nuna ashe ba su sani ba, ba a gare gare. Kuma shi wannan da an kai dama dan uwansa ne, amminsa ne, ba wani abin kware ba ne balle ya zo yana barara. Ya faɗi da baki na ya ce sai na ɓoye wannan magana sai da Allah ya aiko shi da manzanci. Shi ya nuna in bancin Abbas ba wanda ya san da maganar. Don haka yan bakin baki ku kama mana bakunan ku. Yan bakin baki ba ku samu yadda kuke so ba. Kaga sai ni ce muku wannan kissar tana nuna mana dai abin ya faru. Ana cewa to gashi nan an taɓa manzancin manzon Allah, manzanci ya kare, manzon Allah ya tsirara cikin mushrikai, cikin dubun dubata. Nace kai jahili, lokacin da an kai abin ya faru Annabi bai zan manzon Allah ba. Lokacin da ana gina ɗakin Ka'aba ne, shekara ta 35, lokacin shekara 5 kafin a fara aiko mai manzanci abin ya faru. Don haka ba inda ya taɓa manzancinsa. Sannan kaga abin ya faru gabanin aiko da manzanci. Sannan na biyu, abin bai faru cikin jama'a ba. Shi ma Abbas ɗin an tabbatar da bai ga al'auran manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, don zane ne yana faɗuwa shi ma sai ya faɗi. Shikenan, inda ya ci gaba da tafiya na aka cewa gashi na ana gani ne sallan sallam, yana zanin na faɗuwa shi ma ya faɗi, kuma somamme bai ma san da ya faɗi ba. Ina fatar kun fahimta. Kun ji yadda abin ya faru jama'a. Mun biya bashi ko ba mu biya ba? An biya bashi. To wannan jama'a, rashin sanin waɗannan bayanan ga Abdul Jabbar shi ke sa muna shaƙin ƙamshin jahilci ga tare da Abdul Jabbar. Ya kamata a ce bai san da waɗannan bayanan ba, amma ga haƙiƙani bai san da su ba. Shi yasa ya aza su gauga'un da annan kewaye da shi, jakuna da dawakin da annan ko kewaye da shi, 'yan yara matasa marasa hankali, marasa ilimi, marasa sanin inda duniya ta mai da gaba da addini, shi ke ya aza su. An ci mutuncin manzon Allah, manzon Allah ya tsirara cikin mushrikai, cikin dubun dubata kaza, shi kenan su ko sun samu abin faɗi. Kaga ya nuna a shi Abdul Jabbar jahili ne. Muna shaƙin ƙamshin jahilci ga Abdul Jabbar. To Allah ka shirye shi mu. In kuma ba haka ba, in ya sani da gangan yake yi, to ya nuna azzalumi ne. Don haka ya zaɓi wadda tafi mai, amma ba zai ƙetare ɗaya da cikin biyun gaba. Ko dai jahili ne bai sani ba, ko ya sani da gangan yayi, don haka ya zama azzalumi. Ina fatar kun fahimta. To yanzu dai mun biya bashi game da wannan kissa ko? An walwale wannan shufa ko akwai saura? An walwale kuma duka. Allah ya sa albarka ga abin da mun ka faɗi. Sai nukuda ta gaba dangane da kissar dai ba mu fita ba. Wai meye matsayin al'aura ga 'yan Shi'a? Domin Abdul Jabbar duk wannan shigantakar da yake wa yake so ya daɗaɗa ma? 'Yan Shi'a. Kwangila ce ya ɗauko irin na aiko mai kuɗi domin ya mai da mutane wawaye, sai ka gani yana zambulle, don Allah a taimaka mana da kuɗi. Kuɗin da an ka ce ana ba, to yaushe aka aiko ma munafiki? To yaushe aka aiko ma kuɗin? Kaga duniya babu wanda ya hasara kamar Abdul Jabbar. Ka sai da addinin ka akan kuɗi, la yasminu la yughni min ju'in, thamanun bakhasun da rahima ma'aduda. Ka lalata addinin ka saboda shi. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu. To yanzu ba kuwar da 'yan Shi'a ke yi an ce manzon Allah ya yi tsirara ba, ya bayyanar da al'aura tai cikin mutane. Yanzu mun ji ba cikin mutane abin ya faru ba ko? Ba wanda ya ga al'auran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu shin meye matsayin wai al'auran ma ga 'yan Shi'a? Al'aura tana da wata kima? Rufe al'aura yana da kima wurin 'yan Shi'a? Ga littafansu wasu da cike na ɗauko, ku tsaya ku ji abin da sun kai don ku san shegantaka ce kawai. Kawo ma magana shegantaka ce. Ku tsaya ku ji abin sun kace. Littafi na farko, wani littafi da suke kira Haqqul Yaqini, wanda babban malamin su Majalisi ya rubuta. To in kun samu wannan littafin Haqqul Yaqini, shafi na 347, ga abin da Majalisi ya ce nan. Ya ce rawar Dusi wannan umani anin rida anna min alamati zuhuril mahadi annahu sayadhharu ariyan amama qursi shamsi. Magana ta kare, kurma ya makabci. Allah ya kara ma Annabi tsira da aminci. Me ma'anar wannan magana?
Yace rawar Dusi, Dusi ya ruwaito, Dusi ɗaya ne daga cikin manyan malaman Shi'a. Wan Nu'mani da Nu'mani, duka waɗannan malamai ne, gumagumai ne, gingima gingima ne cikin malaman Shi'a. Sun ruwaito anin Rida, daga Rida. Wane ne an Rida? Ali ibn Musa Ar-Rida shine imamin su na takwas daga cikin jerin gwanon imaman Shi'a guda 12. Ana mai alkunya da Abul Hasan Ali ibn Musa Al-Kadhim. Musa Al-Kadhim mahaifin shi shine imami na bakwai. To daggare shi sai shi Ali ibn Musa shine Ar-Rida. To waɗannan malaman sun yi riwaya daga wannan imami. Kaga wannan maganar imami ce ko? Kuma kowa ya san matsayin imamansu. Me matsayin imamansu a wurinsu? Ba su kuskure, ba su mantuwa, ba su shagala. Ma'asumai ne ma'adalla. To riwaya ce daga ma'asumi imami na takwas Aliyu Rida. Yace da Dusi da Nu'mani sun ruwaito daga Aliyu Rida anna min alamati zuhuril Mahdi. Shi Aliyu Rida imami na takwas yake cewa daga cikin alamomin bayyanan Mahadi, alamomi in Mahadi ya bayyana. Wane Mahadi? Mahadinsu wanda a can sun ce ya shige cikin kogo cikin ƙasar Iraki, suna nan suna jira ya fito. Al-Mahdi al-Muntazar wanda annan suna jira, kullum suna addu'a ajalallahu furjahu wasa hula khurujahu, Allah ya gaggautar da fitowa da shi kuma ya sauƙaƙa fitowarsa. To shi Aliyu Rida ya ce in anna min alamati zuhuril Mahdi, daga cikin alamomin bayyanan Mahadi, annahu cewa shi mahadin yan Shi'a shine imamin su na 12, sai ya zaharu, in zai bayyana da sannu zai bayyana ariyan tsirara, haihuwar uwa ta zai fito cikin kogo tsirara, zai fitowa amama qursu shamsi, gaban kaskun rana, kuma ba da daddare ba, da rana ƙarin gaban kaskun rana zai bayyana salan salan. Malla Aminu, ka shirya bidiyo, in ya bayyana ka ɗauko mana hoto ne mu watsa ma duniya, ga imamin wasu, ga tsule imamin wasu. Aba ni nice ba, gashi nan ƙarya da shi daga alƙali. Haƙul yaƙini na majalisi. Majalisi ya ce kowa ko ya san matsayin majalisi ga cikin malaman Shi'a, gungume ne babba. Shi kuma majalisi ba maganarsa ba ne, ga magabatansa ya ɗauko Dusi da Nu'umani su ne yi riwayar, su kun ba maganarsu ba ce, ga imami su kutum sun ka amso Aliyu Rida, Ali ɗan Musa Alkazim shi ya faɗi wannan maganar imami ce jama'a. Don haka wagga maganar ma'asumi ce, ana wasa da ita? A ni na yadda, ana yadda ma'asumi bai kuskure ha, bai kuskure, bai mantuwa, bai shagala. To wake wasa da wannan maganar? Don haka Imamul Ma'asumi Aliyu Rida ya ce inna min alamati zuhuril ma, daga cikin alamomin bayyanan Mahadi, imamin su na ƙarshe wanda annan suna jira, annahu sayadhharu ariyan, shi Mahadi zai bayyana tsirara amama qursi shamsu, gabanin kaskun rana, da rana ƙarin rana ta fito 12 rana zai bayyana kuma tsirara haihuwa uwa ta yi. Don Allah waɗannan ma al'aura na da muhimmanci gare su, waɗanda adda wannan itiqadin. Amma saboda dai a soki Bukhari, ai Buhari ya ci mutuncin manzon Allah, ya ci manzon Allah ya tsiraici. To kun dai ji ba Buhari ɗaya ba malaman sunna ɗaya sun karuwaito tsiraicin annabawa ba ko? Allah ya ba da labarin annabi Adam ya yi tsiraici, duniya magana Allah ta kai ko ina. Ina nan cikin suratu Ɗaha, jiya na karanto muku. Allah ya ba da labari ko bai ba su ba? Hakan ga malaman Shi'a sai na karanto muku littafi 12 dozin guda na malaman Shi'a da na kawo kissar manzon Allah Musa alaihi salam ya yi tsiraici gaban Bani Isra'ila, sun ga tsiraicinsa. Don hakan ga Imam Bukhari ya samu kariya ko bai samu ba? Ya samu kariya. To kun jiya imamin su mahadin su zindir zai bayyana tsirara zigidir haihuwa uwatai. Allah ka sa ya hito gobe mu ganai. Mu ɗauki hoto ne mu tura ga social media. Kowa ya ga tsule imamin wasu. Sai magana ta biyu, wannan ita kan babbace, ita ma babbace.
Ita kuma littafin su Alkafi. Taufa. Menene Alkafi? Shine babban littafin 'yan Shi'a na hadisi. Alkafi, Kitabul Kafi. Shine matsayin Sahihul Bukharin su. Duk sukar da kun ji ana wa Bukhari da musu, abin da suke so su cire muna thiqa ga Bukhari da mu yaci da su mu kama Alkafi. Wallahi ban ba ku bashi rantsuwa ba, har abada Kafi ba zai samu karbuwa ba. Ku babbata lokacin ku, wallahi har abada mu musulmi ba za mu yadda da Alkafi ba. Wannan Alkafi wani dajjali ya rubuta shi wanda ake kira Kulaini. Ba ni ce mai Dajjal, su sun ka kira su abin don sun ce ijiya guda garai. Jama'a, wa annabi ya faɗa mana ke da ijiya guda? Dajjal. To Kulaini mai ido ɗaya shi ya rubuta Alkafi. Shi ne babban duk littafan hadisin Shi'a, yadda ka san duk littafan hadisin sunna, Imam al-Bukhari shi, Sahih al-Bukhari shi ne babba ko? To haka Alkafi yake, shi ne Sahih al-Bukharin su. Abinda Alkafi ya kawo hadisi 12,000. Ai Kulaini abinda ya hadisan da ya kawo cikin wannan littafi nashi Alkafi hadisi 12,000. Amma shi wannan Alkafin juz'i 8 ne. Sahih Bukhari juz'i nawa ne? Juz'i 4. Hadisi nawa? 7,200 da wani abu. Naji Abdul Jabbar na kumfan baki, ina an ka samu hadisi 7,000. To ga Alkafi, babban littafin yan Shi'a, Abdul Jabbar, don mun gano dai kai jahili yake ti yaƙin jahili. Alkafi hadisi 12,000 a ciki. Don haka ta ka tambayi Kulaini ina ya samu hadisan na 12,000, tun da dai zamanin su Imam Malik da sauransu don hadisan da annan suna zagaya ba su ci 500 ba. Ina Kulaini ya samu hadisi 12,000 da ya sa cikin Alkafi? Kahin ka tambayi Bukhari ina ya samu 7,000, duka 7,000 ne da 200 da ƙwarori a cikin Bukhari. To shi Alkafi, babban littafin Shi'a na hadisi, hadisi 12,000 a ciki. Ya raba shi juz'i 8 ko? Juz'i 2 sai ya sami Usulun min Alkafi. Juz'i 2 na Alkafi, Usulun min Alkafi, shi ya shafi aqida da abin da ya shafi tauhidi da sauransu, usulul imaninsu. Juz'i 2. Juz'i 5 ya samu Furu'un min Alkafi, shi ya shafi ibadat, kun fahimta, da mu'amalat. Furu'un min Alkafi kenan juz'i 5. Biyu ga biyar nawa kenan? 7. Sai juz'i guda na ƙarshe sai ya sami Kitabun Rauda. To shi wannan Kitabun Rauda nan ne maganganun imamai, hudubobin imamai, addu'o'i da sauran maganganun dai da sun kai, shi ake Kitabun Rauda. To in ka haɗa waɗannan littafan guda takwas, su ake kira Alkafi. Allah ya gafarta ma Sheikh Abubakar Jibrin. Har kirari yake wa wannan littafi na 'yan Shi'a Kafi. Ku faɗa min me kirarin da Mallam Abubakar Jibrin yake wa Kitabul Kafi? Kafi, kafi, kafiri, kafirci. Don mi Mallam Abubakar Jibrin da sauran malaman 'yan uwan suke wa Kafi wannan kirarin? Saboda sun karanta sun ga irin kafircin da aka cikin Alkafi. Amma har yau Abdul Jabbar bai ɗauki alƙalaminsa ya bincike abin da a cikin Kafi ba, sai dai Bukhari da ya rama. To za mu taka mai birki, inda girma inda rashin girma zai daina, don za mu yi mai zagidir ta yadda sai ya ji nauyin buɗe baki ya magana cikin mutane. Za mu haɗu yadda an ka aure uwatai da yadda ya zo shi, za ku ji cewa ta hanyar ƙazamta an ka aure uwatai, sannan ta hanyar ƙazamta an ka same shi. Shi yasa ya sun kai sauri an ka haɗa da wani munafuki. Me sunansa? A'a, wani Fuad Umar. Fuad Umar, wani mai Kibla FM. Bello Yabo bai ma iya ba. Bello Yabo makareci ne. Bello Yabo yayi ƙarya, kana sanin na yi ƙarya. Wane ne Fuad Umar mai Kibla FM? Asalinsa ɗan Ghana ne, mutumin Ghana ne, amma yanzu yana zaune a America. To duk shegantakar da Fuad Umar ke yi, har yau ba a ga fuskarsa ba. Wai tambayar mu, me yasa Fuad Umar ke ɓoyin fuskarsa, baya son a gane shi? Ga yayansa nan, Sarki Zaki. Sarki Zaki mai misunan tashi ko? Sarki Zaki mai na inda Asadus Sunnah ke shiga yana gabatar da abubuwa. Sarki Zaki har cagin da aga kumatunsa duk muna iya siffantawa. Yana fitowa A gane shi. Fu'ad, missa baka yadda a ga fuskarka? Missa hake ɓoyon kanka? Duk masu saurarin ka yanzu suna magana ne da fatalwa don ba su taɓa ganin ka ba. Don mi kake ɓoyo? Wannan ita ce tambayar farko. Don mi kake ɓoyo ba ka son a gane ka? Kaga shi ya nuna akwai question mark tare da wannan munafikin. Na faɗa muku mutumin Ghana ne, amma yana zaune yanzu a America. To tambaya mu ta biyu ga Fu'ad Umar mai Qibla FM, ka zo ka faɗa ma masu sauraron ka aikin mi kake yi America. To in ya daure ya faɗi aikin da yake yi, nan kuke sanin wane ne Fu'ad Umar, za ku tabbatar da cewa munafuki ne. Yahudawa sun ɗauke shi yau bai faɗa da komi illa sunna. Wallahi ba kai ba, ko waɗanda sun kafi ka ba su iyawa da sunna. Balle kai jahilin banza, ɗan korin Yahudu, munafuki, zindiki. Fu'ad Umar mai Qibla FM yana jawo 'yan iskan yara, wai yara ya kasawa suna zuwa wai sunna aka wa da ahalin sunna ake wa raddi. Don haka ku sani, in ba ku sani ba, Fu'ad Umar munafuki ne. Munafuki ne. Daga cikin alamomin zamansa munafuki, ya ɓoye fuskarsa. Mai gaskiya don me ina ɓoyo kai ga mai gaskiya? Wanda ya zo da gaskiya, don me za ka ɓoyewa? Don aka fito a gane ka, sannan ka faɗa ma mutane aiki me kake yi America. Ya faɗa ma masu saurare ne aiki me yake yi America, ɗan Ghana ne. So koma America da zama, to yawancin America aiki me kake yi? Ka faɗa masu sauraren ka don a san matsayinka. To Allah ya shiryar da mu. Kun ji littafi na ɗaya? To sai littafi na biyu. Shi kuma alkamai yadda ce muku Alkafi ko? Alkafi, kafi kafiri kafirci. Shi ne babban littafin su na hadisi. Nice muku juz'i 8 ne. Juz'i 2 usulun min alkafi. Juz'i 5 furu'un min alkafi. Juz'i guda kitabun rawda. Haka Kulaini, sunan wanda ya rubuta Alkafi shine Kulaini. Ijiya guda gare in ji su ba in ji, don ni ban taba gani ne kun ba da son in gane duniya da layakar Allah ya gwada min Kulaini. Ban da buƙatar gani ne. Su da ƴan uwa ne suke siffata sun kace ijiya guda gare ce, to Dajjal kenan. To shi Dajjali Kulaini da ya kawo, sai ya kawo hadisai 12,000 cikin littafinsa Usulun min alkafi. To albishirinku, su ƴan Shi'a da kansu ba ahli sunna ba, ƴan Shi'a sun kace hadisan da a cikin wannan babban littafi nasu Alkafi, 2/3 ɗinsu duk su inganta ba. Tusad ba in ji ahli sunna ba, su ɗin su na wa abin su shaida. 2/3, two third, suluthani na hadisan da a cikin Usulul Kafi. Hadisi nawa nace muku a ciki? 12,000. Nawa ne 2/3 na 12? 8. Madalla. Cikin hadisi 12,000, hadisi 8,000 duk jabu ne, in ji su. 1/3 ɗaya adda yar dama dama. Ni a wurina ko su ba su inganta ba, sai dai mu kira su masu yar dama dama. Suna ba da shaida, in kuna so zan fito da littafansu da sun ka faɗi haka nan. Kun fahimta? To yanzu ku kwatanta Alkafi da Sahihul Bukhari. Mu kuma ahli sunna, meye matsayin hadisan Sahihul Bukhari a wurin mu? Kashi 98% duk sun inganta. In har akwai abin da bai inganta ba cikin Sahihul Bukhari, bai wuce 2% ba. Mu ita a shaidar da mun kawa Sahihul Bukhari, bai wuce 2/3 ba abubuwan da an ka tattauna game da su. Wasu ma sun ba da amsar su, wasu malamai sun ba da amsar abubuwan da an kai suka. To su ko su ne yi shaida ga littafin su cewa hadisai 2/3 na hadisan ba su inganta ba. Don haka yanzu don Allah, in dai adalci za a yi, in gyara ne, wanne ne fi cancanta a bata lokaci ga gyara, Sahihul Bukhari ko Kafi? Don haka Abdul Jabbar, ko ma inda Kafi shi abba su inganta ba, shi masu shi sun kace bai inganta, cin gyara musu. Kuma shi hake da alaka da shi, baka da alaka da sunna, ka faɗi kai ba dan sunna bane. Kashi 75% na rikicin da ake yi da sunna da Shi'a, Shi'a tafi gaskiya kashi 75% haka ya ce ko? Amma saboda tsoro, don yana munafiki da matsoraci, har yau ya kasa da kilarin cewa ni Abdul Jabbar dan Shi'a ne. Ya kasa da kilarin. Iyaka yana amshi musu kuɗi, yana zuwa yana musu ƙarya. To za a nuna musu cewa bardin su raggo ne kuma matsoraci ne. Bai isa ba. Allah ya shiryar da mu. Littafi na biyu shine Alkafi. Abin ga Alkafi na Kulaini ko? To.
To in kun ka samu wannan mugun littafi juz'i na 6 shafi na 512 yana magana game da al'aura, ga abin da Kulaini yake cewa. An Abul Hasan ƙala, Abul Hasan yana daga cikin imamansu, wanda ya fi shahara da Abul Hasan shine Sayyidina Ali dan Abi Talib, imaminsu na farko, kuma imamin mu ma Sayyidina Ali imamin mu ne aiko. To shine Abul Hasan ƙala ya ce, duk da yake cikin imamansu imami uku adda wannan take na Abul Hasan, da Sayyidina Ali da wasu imamai guda biyu. To yanzu ban iya bambanta shi wannan magana Sayyidina Ali ce ko ɗaya ce da cikin wayancan biyu. Yau dai bari mu batta na Abul Hasan ɗaya ne daga cikin imamansu. To ya an karɓo daga Abul Hasan ƙala ya ce, ga magana Abul Hasan na imami da cikin imamansu, ya ce al'auratu aurata ne, al'aura ta kasu kashi biyu ga mazhabarsu ta Shi'a. Al'aura ta kasu kashi biyu, alƙubulu wa duburu, gaba da baya. Al'aura ta gaba sannan da kuma baya. Yace fa amma dubur, amma ita baya dubura masturun, an rufe ta bil ilyatayn da duwawu biyu. Duwawu ba su ne duburan ba, dubura inda kashi ke fitowa. Kun fahimta? Ba a son a faɗi sunanta babba cikin mutane, ba ta da daɗin su. Kun dai fahimci abin da ke nufi. Sai ya ce to al'aura ta kasu kashi biyu, da gaba da baya. Kun fahimci gaba, kun fahimci bayan. Sai ce fa amma dubur, amma ita dubura masturun bil ilyatayn, an rufe ta da duwawu biyu, duwawu waɗannan burtun burtun. To an rufe dubura da duwawu biyu. Fa idza satarta alqaliba, don hakan ga kai da an ka umurta ka rufe al'aurarka, in ka rufe sanda, ita ce qadib, sanda. Me sanda anan? Al'auran namiji, ma dalla. Wala da ta da ƙoyaye guda biyu, tasniya na ƙwai, ƙoyi. Me ƙoyaye guda biyu? Lunsaye ne. Don haka in ka rufe al'aura ka da lunsaye ne, fa qasatarta al'aura, haƙiƙa ka rufe al'aura. Me yake nufi? Ko da baka rufe duwawu ba, duwawu ba al'aura bane. Ita al'aura can mafitar kashi ita ce al'aurar, to duwawu sun rufe ta. Don haka kamar nan shi Imam Abul Hassan yana son ya nuna ma in ka hito da duwawu ga hili ba yi laifi ba, domin duwawu ba al'aura bane. Duwawu ba al'aura bane. Kaga ina ya faɗi haka? Alkafi juz'i na 6 shafi 512. To yanzu aika goron gayyata ga Abdul Jabbar. In dai kai ba munafiki ne ba, ka ji abin da ka ce shi'a su adda gaskiya, to ka ji ra'ayin masu gaskiya. In dai kai ba munafiki bane, in ba rudin su ake kana an shi musu kuɗi ɗaya gaban za baka yarda da abin suke wa. Kawa Allah ko da sau guda ka raya wannan sunna ta mutanen ku. Ka rufe gaba shi da ab gaba, ka rufe azzakari, ka rufe lunsa yayi na, amma duwawu ka hito da abin ka burtun burtun ka zagaye garin Kano. Ba haka sun ka ce ba? Duwawu ba al'aura bane, ita al'aura duwawu sun rufe ta, duwawu kun ba wanda ya ce al'aura ne su ga maza basu. Don haka ya halatta kai to duwawunka burtun burtun ga fili. In ka gamu da mutanenmu masu sunuka bane ya cika. In ka haɗu da mutanen gawan nama. Eh? Ta gani. Don haka me ya kamata Allah ya gafarta ma malamin musulunci Sheikh Jafar. Jafar mutumin Kano. Yace sadda duk sunna ta zo mutanawwi'a, abinda ya fi kai wannan nau'i yau gobe kai wannan nau'i, don ya zan kara ya sunna duka ɗana kowace. Don haka Abdul Jabbar ga sunnan ku ta 'yan Shi'a, ga sunnan masu gaskiya. Fitowa da duwawu ga fili ba laifi bane. Don Allah wata rana ka sa tela ya ɗunka ma tufafi, amma nan gehen duwawu a yanke, ka hito da abinka ga hili don mu san eh lalle taron ku ta tsakani da Allah ce ka yarda da abin da suke yi. Kun ji wannan? Sai na uku kuma duk dai cikin wannan mugun littafi Alkafi, Alkafi kafi kafiri kafirci, juz'i na 6 da shafi the same page, shafi 512. Shi kuma ita kuma wannan magana an karɓo ta daga Ja'faru Sadiq. Wane ne Ja'faru Sadiq? Shi ma imami ne ko? Imami. Imami na nawa? Imami na 6.
Ana mai alkunya da Abu Abdullah Ja'far ibn Muhammad As-Sadiq, Ja'far As-Sadiq kenan ko? Allah shi mai rahama, mu ma imamin mu ne. To Ja'far As-Sadiq shine imami na shida cikin jerin gwanon imaman Shi'a. To ga abin da Ja'far As-Sadiq yake cewa, kaga ita ma wannan magana ta wace ce? Ta imami ce, ma'asumi, bai kuskure, bai mantuwa, bai shagala. Don haka ba a ɗaukar ta, dole a ɗauke ta with all seriousness. Muna tare? An Ja'far Sadiq ƙala, daga Ja'far Sadiq imamin Shi'a na shidda ya ce, an-nazaru ila aurati man laysa bi muslimin, kallon al'aura wanda ba musulmi ba. Me matsayin kallon al'aura wani ga shari'ar mu ta musulunci? Haram, bai halatta haka al'aura kowa ko? To amma ga mazhaban mu ta sunna, to ku tsaya ku je hukunci ga mazhabar Shi'a. In ji imamin su ya ce an-nazaru ila aurati man laysa bi muslimin, kallon al'aura wanda ba musulmi ba, mithla nazarika, kwatancin kallonka ne ila auratil himar, ga al'aurar jaki. Akwai wani nasi da ya haramta maka ga al'aurar jaki? To wanda kasan kallon al'aurar jaki ba ta da laifi, haka kallon al'aurar kafiri take. Don haka don Allah al'aura na da muhimmanci a wurin waɗannan mutane. Kaga ashe kenan duk maganar da suka yi cewa an ce annabi ya suke shigantaka ce kawai. In ko wannan magana ta Jafaru Sadiq tana cikin Alkafi juz'i na 6 shafi 512. Sai magana ta huɗu, ita ma an karɓi, ita ma shi alkafin dai duk dai ka caɓa kafi ce, ka caɓa Kulaini ce, juz'i na 6 shafi 508. Ita ma an ba da labarin cewa imamin su na biyar Muhammadul Baqir shine imami na biyar cikin jerin gwanon imamansu 12. Sunansa Abu Ja'far Muhammad ibn Ali Zainul Abidin. Ubansa shine imami na huɗu Aliyu Zainul Abidin, ɗan Sayyidina Husaini. To shi Ali Zainul Abidin shi adda haihuwan Muhammadul Baqir. Don hakan ga Sayyidina Ali shine imami na farko, Hassan shine imami na biyu, Husaini dan uwan Hassan shine imami na uku, Aliyu Zainul Abidin dan Husaini shine imami na huɗu. To sai Muhammadul Baqir ɗin nan da za mu kawo magana sai yanzu, magana game da shi yanzu, shine imami na biyar. Kun fahimta? To Kulaini ya ruwaito cikin littafinsa Alkafi juz'i na 6 shafi 508 cewa wannan imami Muhammadul Baqir yana shiga toilet yana sakin al'aurarsa, kowa na gani, mutane na kallo. Don Allah ku yi ƙoƙari ku samu Alkafi ku diba juz'i na 6 shafi 508. In ba ku gani ba ku zo ga Bello Yabo a Turkiya ne. Muhammadul Baqir imami na biyar, toilet, public toilet yaka shiga gaban idon mutane ya kware tuwahi, kowa na kallon al'aurarsa. Don haka don Allah masu waɗannan maganganu al'aura na da muhimmanci gare su. Kaga ashe har su yi magana game da al'aura shegantaka ce kawai, shegantaka ce zuwa ruwa da dawo. Kun fahimta? Sai nukuda ta gaba, suna cewa Imamul Bukhari da sauran malaman sunna sun wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na hadisin da sun karwaito cewa manzon Allah ya saki al'aurarsa, tuwahi ne sun faɗi ya saki al'aura. Ba haka suke cewa ba, an nakasa manzon Allah. To yanzu tambaya ta, da ahli sunna da 'yan shi'a su wane ne masu wulaƙanta manzon Allah? Ba ku an ka tambaya ba ai, Bello ya ba kai ne ya tambaya. Da ahli sunna gaskiya ne ahli sunna ke wulaƙanta manzon Allah ko 'yan shi'a? To zan ba da amsa, 'yan shi'a su ke wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me dalilin ka kai Bello Yabo? Ga daluluwa. Dalili dozin guda. Ni ciranto saboda lokaci. Ina fatar kun fahimta. Dalili na farko, ku samu wani littafi babba daga cikin littattafansu, Biharul Anwar na majalisi. Majalisinmu da ya ɗazu mai haƙul yaƙini. To kuma shi ya Biharul Anwar. Jiya na yi kurakurai, in na kawo Alburhan sai in ce tafsirin majalisi, ba majalisi adda Alburhan ba. Tafsirin majalisi shine Biharul Anwar. Shi adda mujalladi 110. Ka san bakin da baya kure mai. Musamman in ɗumi yayi tsawo. Sai kai ta kurakurai. To Allah shi yafe mini. Al-Burhan ba littafin majalisi ba ne, Biharul Anwar shine tafsirin majalisi.
Na faɗa muku shi tun rana ta farko da mun ka fara raddin shubuhohi ko? Nace mujalladi 110 ne. To in kun ka samu wannan mugun tafsiri mujalladi 110, big for nothing. In kun ka samu mujalladi na 22 shafi 217, ga abin da majalisi ke cewa. Yace qala Rida alaihi salam. Aliyu Rida, wane ne Rida? Yanzu na gama magana ta yi. Aliyu Rida wane ne shi? Aliyu Rida. Yanzu na gama yi muku magana Aliyu Rida, wane ne shi? Ali ibn Musa al-Kazim shi ake kira Aliyu Rida. Shi ne imami na nawa? Imami na takwas. To shi Aliyu Rida ɗan Musa al-Kazim, imaminsa na takwas, ga abin da ya ce nan. Ya ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ita ma wannan maganar imami ce ma'asumi. Ana wargi da ita? Ba wargi da ita, amma su abba su wargi da ita. Mu kafa za mu samu shure ta. Don maganar banza ce. Yace qalar Rida, Aliyu Rida ya ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah qasada dara Zaid ibn Haritha, ya nufaci gidan yaronsa Zaid ibn Haritha, ban ce ɗansa ba, yaronsa, ko in ce almajirinsa Zaid ibn Haritha. Kowa dai ya san Zaid ibn Haritha ko? Aliyu Rida ya ce manzon Allah ya nufaci gidan Zaid ibn Haritha sahabinsa fi amran aradahu, dangane da wani al'amari da manzon Allah ya yi nufi, yana son ya zo ya ga Zaid ibn Haritha dangane da wani al'amari. Fara amra'atahu taktasil, sai manzon Allah ya ga matar Zaid ibn Haritha tana wanka. Ya gane ta yaya kenan? Tsirara. Ya gane ta tana wanka. Faqala laha, sai manzon Allah ya ce mata, yayi ma matan mutane magana tana wanka, inda cikin zuciyarsa ya ce sai mu ce ya girmama Allah, amma ita mata ya faɗa ma ya ce subhanallazi khalaqaki, tsarki ya tabbatar mu wanda ya halicce ki. Me wannan ke nunawa? Ashe annabi ya ga shawa. Tsarki ya tabbatar mu wanda ya halicce ki. Jama'a, wannan wulakanta manzon Allah ne ko girmamawa ce? Wulakanta manzon Allah. Don haka da 'yan Shi'a da ahli sunna wake wulakanta manzon Allah? 'Yan Shi'a. Ga dalilinmu, Biharul Anwar, tafsirin Majalisi, mujalladi na 22, shafi 217. Manzon Allah ya gama ta wani sahabinsa tana wanka tsirara, yace mata, yayi mata maimakon ya kawo da huska tai, yace mata kai, tsarki ya tabbatar ma wanda ya halicce ki. Yayi tasbihi. Tasbihin menene yayi? Na ta'ajjubi. Ha, kyawu wannan mata ya bashi shawa. Manzon Allah. Sannan don baku da kunya kuke cewa wasu na wulakanta manzon Allah. Wannan girmamawa ce? To ɗaya ku kidan ya mini. Sai wulakanci na biyu da sun kawa annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ma duk da cikin wannan mugun littafi Biharul Anwar na Majalisi. Yace an Ja'far ibn Muhammadin, ita kuma wannan mugunyan magana an karɓo ta daga Ja'far ibn Muhammadin. Wane ne Ja'far ibn Muhammadin? Ja'far Sadiq, imami na shidda. Qala, shi Ja'far Sadiq imamin su na shidda ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yana, manzon Allah ya kasance bayyin bacci da daddare hatta ya da'a wajahu, sai ya aza fuskar sa baina da yayi Fadima, tsakanin nonnan Fadima. Yaya Fadima take ga manzon Allah? Matarsa ce? Koyan gassa ce? Me a matsayin Fadima ga manzon Allah? Diyarsa. To diyan manzon Allah ta cikinsa, kuma ya nuna ta girma ta balaga don ta yi nonna. To kullum manzon Allah bayyan bacci sai ya ta Fadima na kwanciya a fuska ta yi, ma'ana ya kwanta da bisa ga Fadima ya kasance ce. Wannan magana tana nan cikin Biharul Anwar ta Majalisi. Majalisi ya ka Allah ya ɗebe Majalisi albarka. Wannan wulakanta manzon Allah ne ko girmama shi ne? To kun ji abin sun kace, kuma an ka jingina ta ga Ja'faru Sadiq don magana ta samu karɓuwa. Imami da cikin imami na shidda ya kawo ta, yace kana Rasulullah, bayan kawo ko makaranta muku nassin kamar yadda yake word forward haka na ɗauko. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kasance la yanamu, bayi yin bacci da yaushe kenan? Da dare, hatta ya da'a wajahu, sai ya aza fuskarsa baina da ya Fadima, tsakanin nonna biyu na Fadima.
Ya ta faɗi maɗiyarsa baliga tana kwance, ya aza fuskarsa bisa nonnanta. To sai mu tambaya, ya yi mata mi? Ya aza fuskarsa tsakanin nonnanta, sai mi kuma? Allah ya tsine ma waɗannan mutanen albarka. To ga ƙalubale ga Abdul Jabbar. Ka ji abin da imamin ku ya ruwaito, ka ji abin da yake cikin babban tafsirin ku Biharul Anwar, littattafan da adda gaskiya 75 bisa 100, ka ji abin sun ka ruwaito. In dai kai ba munafuki hake ba, in ba biyan munafuci kake yi musu ba, biyan fata baka ka amshe musu kuɗi. Abdul Jabbar yana da ɗiya budurwa ko baya da? To don Allah ha gwada wannan. Sai ka iskan maɗiyarka budurwa ha kwanta bisa gare ta, ka aza fuskar ka bisa nonnanta, tsakanin nonnanta. Ina mutanen Kano, mun ba ku cigiya Abdul Jabbar, ku kullum muna Abdul Jabbar in ya raya wannan sunna tasu. Samu ɗiyarka Abdul Jabbar, in dai kai ba munafiki yake ba, to kai ƙoƙari kai, ka ji abin da sun karo manzo Allah na yi. Jama'a, wannan girman manzo Allah ne ko cin mutunci? Na yi imani Abdul Jabbar zai ce shi kan bai iya yin haka nan. To abin da baka iya gashi an jingina manzon Allah. Kuma duk ba ai ba masu laifi illa malaman sunna suke cin mutuncin manzon Allah. Manzon Allah dare duk sai ya aza fuska ta tsakanin nan ɗiya ta baliga. In ji su. Can in ji su. Allah ya tsine musu albarka. Littafi na nawa kenan? Littafi na biyu ko? Sai littafi na uku. Shi ma dai mugun littafin su Usulul Kafi. Usulun minal Kafi. Kitabul Hujja, in kun ka samu Kafi, Kitabul Hujja. Kamar Kitabus Salati, Kitabus Siyami, Kitabus Zakati, to shi ma Kitabul Hujja. Juz'in farko, shafi 458. Juz'i na nawa? Juz'in farko, shafi 458. Nami na Usulul Kafi, ga abin da Kulaini yake cewa nan. Ku kwantar da hankalin ku saurara. Yace lamma wulidan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lokacin da an ka haifi annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa haifi annabi? Mahaifiyarsa na Amina. Eh? Ta haifi manzon Allah. To lokacin da an ka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam, makatha ayyaman, annabi ya zauna kwanuka, laysa lahu labanun, bai da nonon da zai tsotsa. Bai da nono, Nana Amina bata da nono. Inji Kulaini mai ijja, inji Dujjal, Dajjal yan Shi'a. Fa alqahu Abu Talibin, da an karasa yadda za a yi, sai Abu Talib ya jefa manzon Allah ala thadai nafsi, akan nonon kansa. Abu Talib, waye Abu Talib? Ammin annabi, mahaifin Sayyidina Ali, dan uwan uban manzon Allah ne. To Abu Talib ga yaro, ga jika an haifar mishi ko, amma babu nonon da za a bashi. Don haka sai ya ɗauko yaron ya aza ga nononsa. Fa anzalallahu fihi labanan, sai Allah ya saukar da nono cikin ƙirjin Abu Talib. Faru da Aminu, sai an ka shayar da manzon Allah daga nonon Abu Talib. Ayyaman, yinuka, hatta waqa Abu Talibin ala Halimatu Sa'adiyya, har sai da Abu Talib ya haɗu da Halimatu Sa'adiyya. Wace ce Halima? Wadda ta yi renon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fadafa'ahu ilaiha, sai ya ba da manzon Allah gare ta ci gaba da shayar da shi. Kun ji wannan maganar banza ko? Maganar 'yan sanda, gara ma maganar 'yan sanda da wannan. A ina wannan magana take? Usulun min al-Kafi, juz'in farko, shafi 458, Kitabul Hujja. Lokacin da an ka haifi manzon Allah babu nonon da za a bashi. Abu Talib ya ɗauke shi ya liƙa ga ƙirjinsa, sai Allah ya sa nono ya kawo. Don haka wa shayar da manzon Allah nono? Abu Talib. Nonon namiji. Amma Alƙur'ani Allah wa ya faɗa mana ke shayar da mama? Iyaye mata. Suratul Baqara, tabaraka wa ta'ala ya ce, wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Wa ala, sai ya ce, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi, ila akhir al aya. Wal walidatu, iyaye mata, ba iyaye maza ba, yurdi'na, ga nunin niswa, suna shayar da auladahunna, ƴaƴansu, haulaini, tsawon shekaru 2, kamilaini, kammalallu, shekara 2 kammalallu. Wake shayar da yaron ta nono shekara 2 kammalallu? Allah ce liman arada an yutimma rada, ga wanda ke nufin ta cika shayarwa.
Kenan kamar Allah na nufin maximum ɗin abin da za a ba yaro mama shekara 2. Ya halatta a yaye fi kafin shekara 2, amma on no circumstance za a ƙetare shekara 2 ana bashi nono. Duk yaron da an ka ci gaba da ba nono bayan shekara 2 zai koma gaula, zai tashi wawa so toɓelo ta suɓali. Ina fatar kun fahimta. Yawa mun yi bayanin ban nono kwanaki ko? To Allah mata ya ce iyaye mata ka ba da nono. To yanzu manzon Allah nonon namiji ya sha. Don Allah wannan wulakanci ne ko girmama ce ko wulakanci? Wulakanci ne. Me girmama a ciki? Eh? Sannan kaga tarihi ɗaya yana ƙaryata wannan. Don sun ka ce ayyaman faru da aminhu ayyama, an ka shayar da manzon Allah daga nonon na yinuka. Yinuka ba su ce sinina ba, yinuka. Sun manta da cewa Halimatu Sa'adiyya sai da manzon Allah ya zama matashi ya kai shekara nawa lokacin nan ta zo an ka bata renun manzon Allah ta yi ba nono ta bashi ba. Ba yana jariri ta ɗauke shi ba ai. Kaga wannan ko tarihi ya ƙaryata wannan. To wannan in bai zan wulakantawa ba dai ba za a kira shi girmamawa ba. Dole mu ɗauka an wulaƙanta manzon Allah nan ko? Allah ya tsine musu albarka. Sai littafi na huɗu, shi ko ku samu wani littafin Shi'a da ake kira Ilalu Shara'i. Ilal jam'i na illa. Me illa? Ilalu Shara'i. Juz'in farko. Illa tana da ma'ana biyu. Tana iya zama illa aibi, tana iya zama dalili. Lamul illa, lam ta aibi, lam ta mi, ta dalili. Madalla. Illatu kaza, dalilin da yasa an kai kaza. To wannan littafi ana kiransa Ilalu Shara'i, juz'i na farko, shafi 183. Shi ko ga abin da sun kace. An Baƙir ibn Zaid al-Abidin, daga Baƙir, shi ma Baƙir imami ne da cikin imaman Shi'a. Ya karɓo daga Zainul Abidin. Wane ne Zainul Abidin? Ali ibn al-Husayn, imami na huɗu. Ƙala, shi Zainul Abidin ya ce, ila li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, an ce ma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, innaka talthamu Fadima ya Rasulullahi, kana sumbunta Fadima, talthamu ay tuqabbilu, kana sumbunta Fadima diyarka, wa taltazimuha, kana rungumarta, wa tudniha minka, kana kusanto ta gare ka, wa taf'alu biha, kana aikatawa gare ta, ma la taf'aluhu, abin da baka aikata shi bi ahadin min banatika, ga ɗaya da cikin ƴaƴanka mata. Sauran ƴaƴanka, Fadima ɗaya ga manzon Allah, ƴaƴa nawa gare shi? Maza nawa, mata nawa? Mata huɗu, maza uku ko? Ku haɗa min sunan matan. Zainab ita ce babba, daggare ta saiwa sai Ruqayya, sai Ummu Kulthum, sai Fadima. Ina fatar kun fahimta. Ƴaƴa huɗu gare mata, uku maza. To shine mutane ke complain, sun ka ce ya manzon Allah, kana sumbuntar Fadima, kana rungumarta, kana kusanto ta gare ka, kana aikatawa gare ta abin da baka aikatawa ga ɗaya daga cikin ƴaƴanka mata. Irin nuna sun da kake mata ba muga kana yi ne ga ɗaya da cikin ƴaƴanka mata ba. Faqala, sai annabi ce akwai dalili. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Jibril alaihi salam, abin da yasa kun kaga na fi son Fadima, ina rungumarta, ina sumbuntar ta, ina kusanto ta, ina mata abin da ba wa sauran ƴaƴana, ai mala'ika Jibril atani bi tuffaha, shi ya zo mini da apple. Kun san apple wannan da ake ci ko? Ƴaƴan itace apple. Shi ya zo mini da tuffaha, apple, min tuffahil janna, daga apple ɗin aljanna. Fa akaltuha, sai ni ci apple ɗin nan. Fatahawwalat ma an, apple ɗin nan da ni ci sai ta juya ta koma ruwa fi sulbi, cikin kunkur, cikin tsatsona. Thumma waqa'atu Khadija, sannan sai ni sadu da matata Khadija, mahaifiyar na Fadima. Fa hamalat bi Fadima, sai ta ɗauki cikin Fadima. Don haka apple ɗin gada ta koma ruwa cikin tsatsona da ni sadu da Nana Khadija, ita ce ta zamani ita da ruwan apple ɗin na aljanna an ka halicci na Fadima. Fa ana ashummu biha, don haka ina shaƙe gare ta, da kun ga ina shaƙinta, ina sumbuntar ta, ina shaƙe ga na Fadima ra'ihatal janna, ƙamshin aljanna. Kun ji wannan?
Ina walakanci ya fito nan? Cewa manzon Allah bai adalci tsakanin 'ya'yansa. Yana nuna here-here, yana nuna Fatima here-here akan sauran 'ya'ya. Wannan yabo ne ko suka? Manzon Allah baya adalci tsakanin 'ya'yansa in ji su. Ƙiri-ƙiri yake nuna sauran 'ya'ya here-here akan Fatima. Me Allah ya umarni ga magidanta su yi adalci tsakanin matansu da 'ya'yansu? Daidai da kyauta annabi ya faɗi baya halatta mutum ya ba ɗanai guda kyauta kuma bayan sauran 'ya'ya. Sai wani ya ce to wannan ya fi kyauta bisa ga saura. Sai annabi ya ce baka son duk saura su zama masu kyautata iri nai? Ya ce ina so. Ya ce to bai halatta ka bashi ka hana musu ba, duk ba su tare. Ina fatar kun fahimta. Kaga nan abin da sun ka zargi manzon Allah da zalunci, annabi bai adalci tsakanin 'ya'yansa. Allah ya tsine musu albarka. Sun soki manzon Allah ko sun yabe shi? Sun soke shi, Allah ya tsine musu. Sai littafi na nawa? Littafi na biyar. Shi ko tafsirin Nurul Yaqin cikin tafsiran Shi'a. Tafsirin Nurul Yaqin juz'in farko shafi 654. Yace rawa Saduq. Wane ne as-Saduq? Ja'far Sadiq. Ja'far Sadiq imami na shidda da cikin imamansu ya yi riwaya anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala li Ali, cewa manzon Allah ya ce masa Sayyidina Ali, magana annabi ya faɗa masa Sayyidina Ali. Me ya ce? Yace law lam ublig ma umirtu bihi. Annabi ya ce ma Ali, da ban yi da abin da an ka umurce ni da shi min wilayataka na shugabancin ka ba. Ashe kenan duk saƙon da Allah ya aiko annabi da shi shine ya tabbatar ma mutane shugabancin Sayyidina Ali. Iyaka abin da Allah ya aiko annabi da shi. Sai annabi ce to da ban yi da saƙon abin da an ka umurce ni da shi min wilayataka na shugabancin ka ba, lahabi da amali da duk aiki na ya lalace. Don haka manzancin annabi gaba ɗaya ba komi ba ne illa ya faɗa ya yi da saƙon cewa Ali shine shugaba bayanai. Iyakan manzancin manzon Allah. Don Allah wannan yabo ne ko suka? Suka ce. Allah ya tsine musu albarka. A ina wannan sukar take? Tafsirin Nurul Yaqin juz'in farko shafi 654. Sai littafi na shidda, shi ko Al-Burhan, shi ma tafsiri ne. Juz'i na biyu shine je in nika sai in ce na majalisi, ba majalisi da Burhan ba. Al-Burhan fi tafsiril Qur'an, fi tafsiril Qur'an al-Azim, littafi ne tafsiri, juz'i na biyu shafi 442. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Ali, ga abin da sun kace nan makaryata. Sun kace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce masa Sayyidina Ali, inna Allah hammalani dhunuba shi'atika, ya kai Ali, Allah ya ɗora mini duk zunuban magoya bayan nan naka, duk ƴan shi'an nan naka, zinace zinacen da suke yi da liwaɗin da suke yi, ƴan shi'a na liwaɗi ko ba su yi? Wallahi suna liwaɗi. Ƙaryar da suke yi, cin amanar da suke yi, kisan musulmin da suke yi, har hadisai gare su wanda ya kashe ahli sunna 40 za a bashi ladan annabi kaza. Shi yasa kake ganin sun zo cikin masallacin ahli sunna sun jefa bomb. Inda ahli sunna ke taro su falala ake son ka samu kashe mutum 40. To zo ga musu kashe. In mun ka mu shiga aljanna su ko su shiga wuta. Ina fatar kun fahimta. Shine wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ce ma Ali, inna Allah hammalani dhunuba shi'atika, Allah ya aza mini duk zunuban magoya bayan nan naka, duk ƴan shi'an nan naka, zunuban su ka tobar da kafircin da suka yi, da shirkar da suka yi, da munaficin da suka yi, wai duk zunuban su Allah ya doro ya ɗauko ya azama manzon Allah. Thumma gafara hali, sannan daga baya sai Allah ya gafarta min zunuban. To yanzu tambaya ta, da ba a gafarta manzon Allah zunuban ba fa, ina za a kai shi? Wuta. Wannan yabo ne ko suka? Suka ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya la'ani mai ƙarya. Wannan katobara tana nan cikin Al-Burhan tafsirin su, Al-Burhan fi tafsiril Qur'an azim, juz'i na 2 shafi 242. Sai littafi na nawa? Sai littafi na bakwai. Shi kuma ku samu wani mugun littafi, Rijalul Kishi. Kishi yana cikin manyan malaman hadisin su. To cikin littafi ne Rijalul Kishi shafi 184 ya zo tafsirin wata aya ta Alƙur'ani, ya ce ƙala Allah ta'ala li nabiyihi, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma annabinsa sallallahu alaihi wasallama, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Ba akwai su ba cikin Qur'ani?
Qul, ka ce musu ya Rasulullah, inna ma ana basharun mithlukum, kawai ni mutum ne irin ku. Bambanci yuha ilai, ana mini wahayi, ku ko ba a yi. Shine babban bambanci tsakaninmu da manzon Allah. Amma idan mutum taka manzon Allah mutum ne irin mu. Kun fahimta? Yaya mutum irin mu? Duk irin halittar da aka gare mu manzon Allah yana da ita. Hannuwa biyu, ƙafafu biyu, baki guda, ido biyu, hanci biyu, kunnuwa biyu, kai guda, ciki guda, duk komi namu. Sannan muna cin abinci yana cin abinci, muna zagaya yana zagayawa, muna aure yana aure, muna hayyafa yana hayayyafa. Gashi da ɗaya har da su faɗi ma ko? To nan ne misliyan. Amma ga daraja ba wani wanda za a kwatanta daraja sa da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar kun fahimta. To da ya zo tafsirin wannan aya, wai Sayyidina Ali ke magana. Sai ya ce shi Kishi yake magana. Ya ce Allah ya ce ma annabi, qul inna ma ana basharun mithlukum. Ka gaya musu cewa kawai ni mutum ne irin ku. Bambanci yuha ilayya, ana min wahayi. Ya ce wa amma Ali, amma shi Ali fa huwa ma fawqa annabi, yana sama annabi. Ali yana sama annabi. La'annahu ma fawqa al-bashar, saboda Ali yana saman talikai duka. To annabi an ce taliki ne irin sauran talikai, to Ali yana saman talikai, don haka Ali yana sama annabi, Ali ya fi annabi. In ji su ba in ji Bello ya ba, kakku gunce a ce Bello ya ba ya ce Ali ya fi annabi. Magana yan shi a ce nake kawowa. Ke shi adda wagga mugunyan magana ba Bello ya ba. Taw. Kun ji ɗaya? Wa qala Aliyun aidan, ya ci gaba dai da magana shi Kishi, ya ce Ali ya sake cewa ana wajhullahi, ni ne fuskar Allah. To in mun ka ce Allah na da huska, su ce subhanallahi, ba a ce ba Allah na da. To ga Kishi ya ce Allah na da huska, ga Ali ma ya ce Allah na da huska. Ana wajhullahi, ni ne huskar Allah. Ashe ko su su yadda Allah na da huska. Munafici ne kawai suke yi. Wa ana jambullahi, kuma ni ne sashin jikin Allah. Jamb, sashin jiki. Ni ne sashin jikin Allah, in ji Ali. Wa ana al-awwalu, kuma Ali da ya ci gaba da magana, ni ne na farko. Wa ana al-akhiru, ni ne na ƙarshe. Wa ana zahiru, ni ne bayyananne. Wa ana al-batin, kuma ni ne boyayye. Wa ana warithul ard, ni ne mai gadon ƙasa. Wa ana sabilullahi, kuma ni ne sabilullahi. Duk inda cikin Qur'ani inda kun ji an ce sabilullahi, to Ali ake nufi. Gashi nan. Cikin ina an ka faɗi wannan? Rijalul Kishi, shafi 184. An ce Ali ya fi manzon Allah, gaskiya ne, kun yadda ku? An girmama manzon Allah ko an wulakanta shi? An wulakanta shi. Allah ya tsine ma duk mai wulakanta manzon Allah. Allah ya tsine ma Kishi albarka. Ya tsine ma duk wanda ya yarda da wagga magana albarka. Sai magana ta takwas. Wulakanci na takwas da sun kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma ku samu littafin su, tafsirin su, Al-Burhan fi Tafsiril Qur'an. Al-Burhan, juz'i na 4, shafi 475. Shi ma tafsirin Qur'ani ne za a yi, ayar Qur'ani ce za a fassarawa. Kun ji irin tafsirin su ko? Me a ranar wanga tafsiri? Yace wa qauluhu ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki da ya ce wa rafa'ana laka dhikraka. Ba akwai ayar Qur'ani ba haka nan? To gare mu ta tsaya. To amma su gare suna ayar da ƙari, ba iyakar ta annan ba. Za ku ji wanda ya gunce ta. To ga yadda ayar take nan gare su: wa rafa'ana laka dhikraka bi aliyin sihirika. Haka ayar take. Wa rafa'ana laka dhikraka, mun ɗaukaka ambatonka gare ka ya kai manzon Allah. Da wa mun ka ɗaukaka ambatonka? Bi aliyin, da Ali, sihirika, surukinka. Kenan sababiyar ɗaukakan manzon Allah ta gehen Ali suruki, sababiyar suruki ne samu wannan ɗaukaka. Wulakanci ne ko girmamawa? Sai sun ka ce bata tsaya nan ba, sun ka ce qara'a annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya karanta aya haka: wa rafa'ana laka dhikraka bi aliyin sihirika. Wa athbata Ibn Mas'udin, sahabin annabi dan Mas'ud ya tabbatar da ita haka ayat take. Allah ya tsine musu albarka. Wanta qasaha Uthmanu, Usmanu dan Affan shi ya rage ta, ya cire bi aliyin sihirika saboda hasada. Kun ji wannan ko? Don Allah, darajar manzon Allah, ɗaukakan manzon Allah, an ka ce bai same ta ba sai ta hanyar Ali suruki ne, sababiyar suruki ne Allah ɗaukaka shi. Wannan an girma manzon Allah ko an wulakanta shi? Don haka da ahli sunna da shi'a wake wulakanta manzon Allah? Suwa. To wallahi shegantaka su bata tsaya ga manzon Allah ɗaya ba, duk sauran annabawa ba su tsira ba.
Hujja ta tara game da sauran annabawa, hujja ta tara, ba mun yi takwas ba? Ta tara, ku samu littafin su Usulun Minal Kafi, kafi kafi kafiri kafirci, kan ku manta da shi. Usulun Minal Kafi, juz'in farko, shafi 261. Ga abin da Kulaini ke cewa nan, mai ido ɗaya, Dajjal mai ido ɗaya. Yace an Saifi Tammar, an karɓo daga wani Saifu Tammar, annahu qala, gungume ne da cikin gumaguman Shi'a. Shi Saifu Tammar ɗin nan ya ce kunna ma Abi Abdullahi, mun kasance tare da Abu Abdullahi. Wane ne Abu Abdullahi? Ja'far Sadiq, imami na shidda, shine Abu Abdullahi. Mun kasance tare da Ja'far Sadiq, imami na shidda, wa jama'atin, da kuma wasu jama'a, mina Shi'a, na 'yan Shi'a, fil hijiri, cikin Hijir. Ina ne Hijir? Ina a Hijir? Ina Ka'aba? Kun taba zuwa Makka? Nan liƙe ga Ka'aba akwai wani ɗan ƴar katanga ba wadda bata yi tsawo ba, inda mutane ke shiga suna nafila. Nan ne Hijir. Mi manzon Allah ya ci game da ita? Yace duk cikin Ka'aba ne. Lokacin gada an ka zo sake gina ɗakin Ka'aba, sannan sadda abin da ya faru ga manzon Allah ya faru. To shi Qurayshawa asali lokacin da Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba, har Hijir duk cikin Ka'aba suke. To Qurayshawa sun kai gangami, kowa ya kawo abin da yake halal tsintsa, kan wanda ya kawo haramun ko shubha. To abin da sun ka tara bai isa su ɗauki bangayen guda huɗu, don haka sai sun ka taƙaita Ka'aba. Don haka nan inda ƴar katangan nan take, nan ne Hijir, ita ma cikin Ka'aba ne. In baka samu an ka buɗe ma ɗakin ba, shiga ciki ka yi sallah kamar ka yi sallah cikin Ka'aba. Ina fatar kun fahimta. To shine shi Tammar yake cewa, Saifu Tammar yace kunna ma Abi Abdullahi, mun kasance tare da Abu Abdullahi Ja'far Sadiq, imami na shidda na Shi'a, wa jama'ati min Shi'a, da kuma wasu jama'a da 'yan Shi'a, fil Hijr, cikin Hijr nan, cikin ɗan ɗakin nan na liƙe ga Ka'aba. Faqala, sai shi Ja'far Sadiq yace muna alaina ainun, kudiba muna akwai ɗan leƙen asiri tare da mu, akwai bako, kudiba akwai bako, magana zai faɗi, ayi tsoro gare kenan. Faltafatana, sai Saifu Tamar yace sai mun ka waiga yam natan waya saratan, gefen dama da gefen hagu, falamnar ahadan, ba ga kowa ba. Fa qulna, mun ka ce laysa alaina ainun, ba wani ɗan leƙen asiri tare da mu, akara makalla faɗi. Faƙala, sai Ja'far Sadiq Abu Abdullahi ya ce wa rabbil Ka'aba, ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba. Ya halatta a rantsuwa da ubangijin Ka'aba, amma baya halatta a rantsuwa da Ka'aba, don Ka'aba boyar Allah ce. Ba a cewa na rantse da Ka'aba, sai dai na rantse da ubangijin Ka'aba. To abin da yake ne yace wa rabbil Ka'aba, ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba. Wa rabbil bunya, ina rantsuwa da ubangijin wannan gini na ɗakin Ka'aba. Thalatha marrati, ya maimaita wannan hasau uku. Na rantse da ubangijin Ka'aba, na rantse da ubangijin wannan gina, na rantse da ubangijin Ka'aba, na rantse da ubangijin wannan gina, har sau uku. Magana ta yi nauyi. To menene jawabul qasmi? Yace law kuntu baina Musa wal Khadir. Ina rigimar da an ka samu tsakanin Annabi Musa da Haliru, wadda Allah ya bamu labari cikin Suratul Kahfi? Eh, shine Ja'far Sadiq yace yake ce musu, yace law kuntu baina Musa wal Khadir, da na kasance tsakanin Musa da Annabi Haliru, la akhbartuhuma, da na ba su labari, anni a'lamu minhuma, cewa na hisu ilimi. Ja'far Sadiq imami na shidda yafi manzon Allah Musa ilimi, yafi Khadir ilimi. Eh, da in na kasance law kuntu baina Musa wal Khadir, da na kasance tsakanin Annabi Musa da Annabi Khadir, duk da yake an yi saɓani Khadir annabi ne ko ba annabi bane, da amma shi Musa babu saɓani, kun sani shi manzon Allah ne, yana cikin ulul azmi minar rusuli. To da na kasance tsakanin su lokacin da suke wannan jayayyar, la akhbartu ma, da duk na raba musu gardama, da na ba su labari anni a'lamu minhum, cewa na fi su ilimi. Wala an ba'atuhuma, kuma wallahi da na faɗa musu bima laysa fi aidihima, da abin da babu ga da na ba su ilimin da babu ga hannuwansu, na faɗa musu abin da ba su sani ba. Ina wannan magana take? Usulul Kafi, Usulun Minal Kafi, juz'in farko, shafi 261. Jama'a, wulakanta annabawan Allah ne ko girmama su? Ja'faru Sadiq ya fi Annabi Musa manzon Allah, ya fi Khadir annabin Allah ilimi. Kun yadda? Wannan magana 'yan sanda ce. Sai magana ta nawa? Sai ta 10. Ku samu littafin su Kashful Gumma. Mu ma ahli sunna muna da Kashful Gumma, to ba na ahli sunna ba, na Shi'a.
Kashful Gumma, kasa yana daga cikin dasisarsu. Sai su samu 'yan ahli sunna ya rubuta littafi, sai a samu ɗan shi'a ya rubuta littafi ya sa mai suna irin na ahli sunna ga don su rikita al'amura. To in kun ka samu littafin shi'a mai suna Kashful Gumma, juz'in farko, shafi 141, ga abinda sun ka ce nan. Sun ka ce yunadi munadin yawmal qiyama, wani mai shela, wani mai yekuwa zai yekuwa ranar ƙiyama. Yace aina khalifatullahi fi ardi, ina khalifa Allah cikin ƙasa tai, cikin ƙasar Allah, wane ne khalifan Allah? Haka za a yi kuwa ranar ƙiyama. Fa yaqumu Dawud alaihi salam, sai annabi Dawud ya miƙe. Ba Allah ya ce ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi ba? To sai ya ɗauka da shi ake. Sai annabi Dawud ya miƙe ranar alƙiyama bainar jama'a. Fayatin nida'u min indillahi azza wa jalla, sai wani kira ya zo da wurin Allah mai girma da buwaya, a ce mai lasna iyyaka aranna, ba kai muke nufi ba, sit down. Haka za a ce ma annabi, duk da yake sit down ne na ƙara shi, amma ma'anar ki shine mafhumi ai ko? Sai su ce mai lasna iyyaka, sai fayatin nida'u min indillahi, sai kira ya zo da wurin Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, a ce ma Dawuda lasna iyyaka aranna, ba kai muke nufi ba. In an ce ba shi ake nufi, mi zai yi? Sai koma ya zauna. Wa in kunta lillahi khalifatan, duk da yake ba musu muka yi ba, tabbas halifan Allah yake, amma dai nan ba kai ake nufi ba. Thumma yanadi munadin, sannan wani mai yekuwa ya sake yekuwa, ya ce aina khalifatullahi fi ardi, ina khalifa Allah cikin ƙasa tai. Fa ya koma, amma ganganci ne ku zo baki masallaci ku ne muna surutu, ganganci ne da rashin kunya. Ba ba kauye ba wallah. Ha? Fa yunadi mun thumma yunadi munadin, sannan wani mai yekuwa ya sake yekuwa, aina khalifatullahi fi ardi, ina khalifa Allah cikin ƙasarsa. Fa yaqumu amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib, to lokacin nan sarkin musulmi Ali dan Abi Talib sai ya miƙe. Fayatin nada'u min qibalillahi, sai kira ya zo ta gefen Allah mai azza wa jalla mai girma da buwaya, sai a ce ya ma'asharal khala'iq, ya ku jama'a halittu duka, duk muna nan lokacin nan. Ya ma'asharal khala'iq, ya ku taron halittu, hadha Ali ibn Abi Talib, ga Ali dan Abi Talib nan, khalifatullahi fi ardi, shine khalifa Allah cikin ƙasarsa, wa hujjatu ala ibadi, kuma shine hujjar Allah akan bayansa. Don Allah an muzanta annabi Dawud ko ba a muzanta ba? Sayyidina Ali an nuna yafi Dawud ko ba a nuna ba? Yana nan cikin wannan littafi nasu Kashful Gumma, juz'in farko, shafi 141. Kaga ashe wulakancin ba ya tsaya ga annabi Muhammad ba, har da sauran annaba duk ba su tsira ba. Sai da 11. To sababiyar wannan yanzu in kun lura da maganar can da wagga, me take nunawa? Imaman Ja'faru Sadiq ya ce da na kasance tsakanin Musa, annabi Musa da Khadir, da na faɗa musu na shi su ilimi ko? Da na ba su labarin abin da bai ga hannuwansu, abin da ba su sani ba. Kenan ya nuna Jafaru Sadiq imamin Shi'a ya fi manzannin Allah. Hakan ga shi ma wannan ya kaga annabi Dawud ya miƙe an ce ba kai aka nufi zauna, ya zauna. Ali ya miƙe aka ce to kai aka nufi. Hadha khalifatullahi fi ardihi wa hujjatu ala ibadihi. Muna biye? To wannan shi ya tabbatar da maganar Khomeini, ita ce magana ta 11. Imam Khomeini, kun san Khomeini shi kan ko? Tunda tsaran ku ne, zamanin ku an kai shi. Khomeini tsohon banza. Gage mai garawani, amma sai baka ƙarya. Tsohon banza, tsohon munafiki Khomeini. Allah ya waddan tsohon Khomeini. To ga abin da Khomeini ke cewa, shi waɗannan maganganun da imaman sun kai su ya ɗebi Khomeini shi ko cikin littafinsa Hukumatul Islamiyya. Ku samu Hukumatul Islamiyya, littafin Khomeini, juz'i guda ne. Ku diba shafi na 52 na Hukumatul Islamiyya. Ga abin da Khomeini yake cewa, yace wa inna min daruriyati madhhabina anna li a'immatina maqaman la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Wa inna min daruriyati madhhabi, yana cikin abubuwan da Allah lura, abubuwa na lalura na mazhaban mu ta Shi'a. Allah ya wadda wannan mazhaba. Cewa mi Khomeini anna li a'immatina maqaman, cewa imamanmu, imamansu guda nawa ne? 12. To imaman nan namu guda 12. Isna a shari'a ko Anna li a'immatina maqaman, imaman nan namu suna da wata matsaya, daraja, suna da wata daraja wurin Allah. La yablughuhu malakun muqarrabun, darajar da wani mala'iki makusanci wurin Allah, wala nabiyyun mursal, hakan ga annabi wanda an ka aiko, annabi manzo, la yablughu, duk ba su kai ga darajar nan ba. Me Khomeini ke so? Yana son ya tabbatar da waɗannan maganganun na imamansu. Ashe imaman Shi'a sun fi mala'ikun Allah makusanta, sun fi annabawa manzanni. Allah ya tsine mu Khomeini albarka. Wannan magana tana cikin Hukumatul Islamiyya, shafi na 12, shafi na 52 na Hukumatul Islamiyya, littafin Khomeini. Ita an magana ta nawa? Ta 11. Yadul katibi amiya. Wallahi iyaka abin da rubuto kenan, na mance ban kawo tasha biyu gurin sauri. Kun bi ni bashin tasha biyu, jibi in kawo muku ita. In ma kuna son guda 50, ina iya kawo muku irin waɗannan cikin littafansu. Jama'a, dangane da waɗanga maganganu da ni karanta mu, kuma na ba da littafi, na ba da shafi, na kuma na karanta nassin maganganun, ba wai da kai obed ba, don in nuna muku lalle mun karanta su, akwai maganganun na kowane sai da na kawo nassin abin da sun kawo word for word. Don Allah, waɗannan maganganun wulakanta annabi ne da annaba ko girmama su? Don haka tsakaninku da Allah, yanzu tambaya ta ta ɗazu: Ahlus sunna ke wulakanta annabi Muhammad ko 'yan Shi'a? 'Yan Shi'a. To mu yi addu'a. Ya Allah, duk mai wulakanta annabi Muhammadu, Allah ka wulakanta shi. Ya Allah, ga Abdul Jabbar ya ɗauko kwangila ga 'yan Shi'a. Kun ji Shi'a ko? Wannan ita ce Shi'a. To ita ce Abdul Jabbar ya ɗauko kwangila. Ya Allah, ka karya Abdul Jabbar. Ya Allah, ka karya Abdul Jabbar. Allah, ka karya Abdul Jabbar. Allah, ka wulakanta Abdul Jabbar. Allah, ka kunyata Abdul Jabbar. Allah, da Abdul Jabbar da mataimaka ne da magoya baya ne, ka haɗa su wuri guda, ka sauka musu da bala'i. Allah, ka gewaye su da bala'o'i, ka gewaye su da fitintunnu, ka gewaye su da tashin hankula. Allah, ka hana musu zaman lafiya. Yadda sun ka hana ma musulmi su zauna lafiya, Allah kakka bari su zauna lafiya. Allah, ka gewaye su da bala'i. Allah, ka sauka musu da hushinka. Allah, ka azabtar da su. Allah, ka kunyata su. Allah, ka turmuza hantunansu ga ƙasa. Allah, yadda annan suna wulakanta manzon Allah da sahabbansa, Allah ka wulakanta su. Allah, mun ga yadda kan nuna mana ƙudurar ka ga Zakzaky, Allah ka sa ƙarshen Zakzaky ya fi na Abdul Jabbar kyau. Yadda ka wulakanta Zakzaky, Allah ka wulakanta Abdul Jabbar. Allah, ka wulakanta Abdul Jabbar. Allah, ka kaskanta shi, ka karya shi, ka karya wannan da'awa tashi ta kafirci. Duk masu taimaka mai cikin jami'an tsaro ko 'yan siyasa ko sarakunan gargajiya ko malaman addini, Allah ka karya su. Allah, ka haɗa da su da shi, ka wulakanta su, ka saukar musu da bala'i. Allah, ka kunyata shi, ka kunyata wannan da'awar da ya zo da ita. Duk mai taimako ne, Allah ka karya shi. Allah, ka karya su. Allah, ka rinjayar da sunna akan bid'a. Allah, ka rinjayar da sunnar annabinka akan bid'a. Allah, ka rinjayar da ahli sunna akan yan bid'a. Duk wanda ya zo yana bata aqidar musulmi, Allah ka wulakanta shi. Allah, ka kunyata shi. Ya Allah, ka ga yadda annan Abdul Jabbar yana cin mutuncin annabinka da sahabban annabinka, Allah ka ci mutuncinsa. Allah, ka ci mutuncin Abdul Jabbar. Allah, ka ci mutuncin Abdul Jabbar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.